To, auzu billahi minash shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim, sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillahi, kamar yadda kika faɗa, hirar da muka yi wancan karan mun ɗan tattauna akan al'amuran da ya shafi jihar Katsina, wanda suka shafi kamar abin da ya shafi tsaro kamar yadda kika yi magana, da kuma tattalin arziki, da kuma abin da ya shafi harka ta ilimi, wadda yawancin waɗannan abubuwan da muke faɗa kusan su ne cikakkun dalilan da ya sa muka ga taɓarɓarewar al'amura sun yi yawa, shi sa har muka shigo harkar siyasa. Kuma kin yi magana gidauniya da muka yi ta Island Survive Foundation, wanda ita ce ta bamu dama shiga lungu da saƙo cikin hidimomin da muke yi na wannan ƙoƙarin yin tallafe-tallafe, suka gano ko kuma suka haska mana matsaloli da 'yan jihar Katsina suke ciki. Wannan su suka ƙara ƙarfin gwiwar mu muka zo muka shiga harkar siyasa. To sai magana ta manyan jam'iyyu, kamar yadda na faɗa, sai da na yi nazarin manya-manyan jam'iyyu tsawon lokaci kafin ma na yanke hukuncin zan shiga ita jam'iyyar Accord. Ba zan ce jam'iyyar Accord ƙaramar jam'iyya ba ce, ba zan kuma ce sabuwa ba ce ba. Abin da yake faruwa shine Accord Party ta yi takarkaru tun 2015, kuma ta sake yin takara 2019, amma dai kuma an taka rawa ƙwarai, sai dai kurin saboda ba a samu dama aka samu nasarori akan wasu kujeru ko na 'yan majalisa ko na tarayya ko na jiha ba, wala Allah shi sa mutane ba su fahimci party ɗin ba. Amma dai aƙidar su tana nan tun a wancan lokaci. Jam'iyyu kuma manya, a iya tunanina da bincikena, da PDP da APC, gaskiyar magana kowa ya sani magana ce ta ɗan juma da ɗan jummai. Don babu wasu aƙidu wadda suka bayyana wadda suka bambanta su. Shi yasa za ka ga yau mutum yana APC, da an ɓata mashi rai ko ya nemi abin da ke so bai samu ba, sai ce ya koma PDP. Haka kuma yana PDP, da an yi tafiya, an yi tafiya, an yi shekara ɗaya biyu ji ba daɗi, sai ce ya koma APC. Kaga babu wata tsayayyen aƙida da ta bambanta su. Wannan dalilin da ya sa ma tun tafiyar mu farko ba mu neme su ba. Sannan rashin sanin da za a ake tafiyar da kake cewa na me muke game da shiga ƙauyuka, alhamdulillahi mutane sun fara fahimtar jam'iyyar Accord Party, hatta wuraren da yanzu mutane suke cewa ba su san jam'iyyar party ba, mun ga mutane suna kawo zumma kuma suna fahimta. Yanzu haka cikin tarurrukan da muke local government, local government, muna ta ƙoƙarin jawo mutane ra'ayi kuma mu jawo hankalinsu akan ita kan jam'iyyar. Mun yi wasu abubuwa na template irin na abun voters card wanda muke ba su sample wanda za su gani inda za su nemo jam'iyya. Muna ta ƙoƙarin kwatanta kuma jam'iyyar mu ita ce mai alamar jinjina, kuma ita ce ta farko akan jerin gwanon a layin 'yan jam'iyyu. Ashe wannan in Allah ya yarda muna ganin daga yanzu a lokacin zaɓe za a samu kyakkyawar fahimta, kuma bi iznillahi muna ganin haske a cikin tafiyar mu. Wato zan ce, ba zan ce dabaru ba, zan ce wani irin hanyoyi za mu bi. Hanyoyi na farko da za mu bi, dan aka ce dabaru kamar ana maganar yin wata hikima. To gaskiya hikimomin da za mu yi amfani da su shine na farko shine gaya mutane gaskiya. Mun yi ƙoƙarin bi iznillahi za mu gaya ma mutane kyakkyawan niyyar da ta fito da mu harkar siyasar nan. Kuma mun yi niyyar mu faɗa musu cewa tafiyar mu ta tsakani da Allah ce, ba ta yaudara ba ce ba. Kuma muna ƙoƙarin mu kwatanta musu mun san matsalolin da suke damun jihar Katsina. Mun kuma yi nazarin su tun kafin mu shiga harkar siyasa. Wasunsu mun yi su a rubuce, wasu suna nan a cikin zuciyarmu. Saboda haka farkon hikimar za mu yi amfani da su na mu gaya musu gaskiya cewa akwai matsala a jihar Katsina kuma akwai buƙata a fuskance ta a yi maganinta. Sannan hikima ta biyu da za mu yi amfani da ita shine ta ci gaba da wayar musu da kai. Mu ƙoƙarin kwatanta musu kamar yadda na faɗa a baya, yaya jam'iyyar Accord take, sannan yaya ake nemo ta a wajen katin zaɓe. Ko za a baka takarda ce mai alamar ballot paper, ko za a yi a kwamfuta ce, ga alamunta da ita ce mai alamar jinjina, kuma sannan jerin gwanon ta 'yan takarkar ko kuma jam'iyyu ita ce ta farko, kuma sannan tana da wannan alama na jinjina. To kuma Accord take, A ce alamarta, ba AC ba, ba AA ba. To duk muna ƙoƙari mu yi wannan. Sannan cikin hikimomin da muke ƙoƙarin mu yi na jama'a, muna nan muna yin 'yan abubuwa na buge-buge, banda fastoci, banda billboard da wasu 'yan tag-tag Na bayan waya da na hannu, duk dai cikin hikimomi ne da mutane wanda suke cikin karkara su fahimci tahiya. Kuma irin wannan ta dama da muke da ita wajen tattaunawa da 'yan jaridu da gidan rediyo, muna ta ƙoƙari yadda za a yi saƙo ya shiga lungu da saƙo na jihar Katsina. Kuma alhamdulillah, mutane yadda suka gaji suka wahala, to ina ganin cewa tallar za ta yi masa cewa yanzu kowa ya gane cancanta ake nema. Saboda haka da mun gama yin bayanin nan, kawai ya rage tsalle ɗaya ne mutane su fahimta kuma a komo ruwa a kan hanya in Allah ya yarda. To, a cikin program ɗinmu muna da agenda. Duk da dai abin da ya sa ba ma son cewa muna da ajanda kaza da kaza da kaza da kaza, abu biyu ne. Na farko, so da yawa shugabanni sun zo sun zayyana mana ajandoji masu daɗin faɗa. A ce za mu yi kaza, za mu yi kaza, za mu ba da lafiya, za mu ba da ruwa, za mu ba da, to duk irin wayannan abubuwan muna tsoron kada mutane su ɗauka cewa ba da gaske muke ba, mu kawo ƙarairayi muna faɗa. Dalili na biyu kuma da ya sa ba mu saurin faɗin ajandan mu, saboda mun san akwai 'yan takarkaru waɗanda wawayen daga cikinmu suna jiran su ji an fito da wani kyakkyawan tsari don su hau su ce su suke da wannan tsarin. To amma ina son in tabbatar mutane cewa akwai abubuwan da dole ko muna so ko ba mu so sai mun fuskance su. Farko shine matsalar tsaro. Dole a ga yadda za a yi maganinta. Kuma mun imani har ga Allah cewa kyakkyawan niyya da babu cikin kawo ƙarshen al'amuran nan yana cikin matsalar mu. Za mu kawo kyakkyawan niyya na kawo ƙarshen abu. Sannan ƙudure-ƙudurenmu na kashe kuɗi wanda ake ta hanyar tsaron, za mu tabbatar cewa an bi hanyar da ya kamata don a kawo ƙarshe. Kuma mun san babu yadda za a yi arzikin ƙasa ya bunƙasa sai an samu zaman lafiya. To da mun ba lafiya, amma mun samu zaman lafiya, to za mu yi a ƙoƙari a inganta hanyoyi wanda suka shafi harkar noma don a mai da mutane da harkar kasuwanci don saboda arzikin ƙasa ya dawo. Sannan da maganar ilimi, wanda mun san jahilci ya kawo gudunmawa sosai wajen ci baya a cikin harkar wannan ta rashin tsaro da muka shiga. To sauran al'amuran da ya shafi lafiya, kamar yadda kai magana, tana nan cikin ajandar ɗinmu. Akwai abin da muke kira reconstruction, wato muna ƙoƙarin mu ga yadda za mu dawo da martabobin ma'aikatunmu da masana'antunmu. Ta hanyar haka ne za mu samu ƙarin arziki, kuma in dai aka samu ilimi kyakkyawa, aka samu zaman lafiya, to bi iznillahi za a fuskanci structural development masu ƙarfi a cikin jihar Katsina. Alhamdulillahi, na sha faɗa a wuri zama daban-daban cewa abin da yake ƙara tada min hankali shine da aka mai da harkar siyasa yanzu ta zama jari hujja. Wannan yana ɗaya daga cikin tunanina wanda ya hasala tunani ya za a yi mu so mu shiga harkar siyasa. Saboda mun ga ɗan talaka ya koma ba a harkar siyasa da shi. Saboda duk inda ka motsi ko kansila kake nema, daga nan an fara nemo kuɗaɗe masu yawa. To alhamdulillahi, wannan tafiya kamar yadda aka shiryo tsarin nan na zaɓe, muna godiya ga Allah kuma muna godiya ga INEC wanda aka fito da wannan tsare-tsare, wanda a yanzu an ɗauko muhimma ta ganin yadda za a yi an lalata darajar kashe kuɗi a cikin harkar siyasa. Mukan yi faɗa, ya zama wajibi a amfani da kuɗi saboda wasu abubuwa da dole mutane za su yi su kuma dole a biya su. Dole a buɗe wasu ofisoshi wanda suka zama wajibi domin a yi amfani da wannan damar a zauna a karanci ko a saurari koke-koken mutane da zummar duba abubuwa masu ma'ana. To amma abubuwan da ake na hauka, to gaskiyar magana shine muna ɗaya daga cikin dama wanda ba mu buƙata a rinƙa wannan. Domin abin da yake ba mu takaici, mutane suna cikin talauci, suna cikin yunwa, amma ana ɗaukan maƙudan kuɗi ana yin wasu hidimomi wanda ba su cancanta ba a harkar siyasa. To in Allah ya yarda, muna fatan in muka samu nasara a cikin tafiyar nan, har scorecard ɗinmu ko kuma bayanan me aka kashe a cikin harkar siyasar mu, muna son mu ba da shi saboda mu ba 'ya'yan talaka ƙarfin gwiwa cewa ba wai sai ka samu maƙudan kuɗi ba sannan ka fito harkar siyasa. Sannan kuma mutane da kansu yanzu su gane cewa cancanta ya kamata a duba. Wanda ya fi kuɗi ba shi ya kamata a ce ya ɗauki kujera ba. Wanda ya fi cancanta shi ya kamata. To wannan shine kuma ƙoƙarin da muke. To, gaskiyar magana, ita Island Survival Foundation duk da dai ƙaramin gidauniya ce, babu wani wanda ke ɗaukar nauyinta. Kusan kashi 90 ko 100 ma cikin tahiya haka sai dai gudunmuwa da mutane ke ba da ta lokacinsu da ƙarfinsu. Amma dai a ita yadda ake samun kuɗaɗen gudanar da su, ayyukan da ni nake yi cikin kamfanonina ne shine na yi alƙawarin zan ware wani kaso, wanda wannan kason da aka aje Shine ake ɗauka ana biyan buƙata wayannan abubuwa. Amma cikin tafiya wala Allah wani yakan ga ya kamata ya wani abu wanda ba za ka ce ya sa dukiyar shi ka ce kai ba. Amma dai ba mu taɓa samun tallafi ko a cikin gida ko a waje ko wajen gwamnati ba.